Saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Waziri Sidikin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Wani aikin ai sai manya. Kuma kamar yadda ya bayyana cikin wa'azinsa, ya fara wa'azi sai mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Sanata Bala Muhammad Abdulkadir CON FNIPL, Kauran Bauchi, kuma Executive Governor na jihar Bauchi, ya shigo wannan fili don sauraron wannan wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma cikin tawagarsa akwai Honorable Allami Ahmad Kawule, wato wanda yake Deputy Speaker na jihar Bauchi, da kuma Alhaji Bala Hadis, Deputy Chairman na PDP na jihar Bauchi, da Alhaji Abdullahi Yari, Yarin Bauchi, da kuma Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, kwamishina na ƙananan hukumomi na jihar Bauchi, da Honorable Babayo Kesa, kwamishina na Religious Affairs, sai Comrade Muktar Gidado, Special Advisor na Media, sai kuma Honorable Sabo Bako Sade, memba ne na majalisar jihar Bauchi, wato House of Assembly, sai Honorable Mahmud Baba Ma'aji, wato chairman na ƙaramar hukumar Bauchi, da kuma Alaramma Mai Sule Zirami, wato SSA na Religious Affairs, da kuma Alhaji Muhammad Duguri, wanda yake yana cikin tawagar mai girma gwamna, da kuma Hafiz Nasir Yahuza, shi ma SSA ne na mai girma gwamnan jihar Bauchi, da sauran waɗanda suka rako mai girma gwamnan jiha ta Bauchi. Muna muku maraba, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdullahi Babba Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh. Kuma wannan wa'azi ana sanya shi kai tsaye, ana kallonsa a duniya a talabijin ɗinmu na Al-Irshad TV. Don haka sai a buga wasu hajiyoyi don su ci gaba da kallo, mu ko muna wannan fili don sauraro. Sa'annan kuma ana sauraron wannan wa'azi wato a Globe, wato FM na Bauchi 98.5. Duka ana sanyawa domin sanya wato wannan wa'azi domin a saurara a ji abubuwan da ake karantar da mu. Kuma kamar yadda aka sani, duk sanda aka zo irin wannan munasaba, to akan buƙaci agaji su kewaya kusa da nesa don karɓo gudunmawa. Don haka, kamar yadda 'yan agaji suka tsara, sai a je kusa da nesa domin karɓo wannan gudunmawa. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ya jama'ar musulmi, ina gaisuwa ta addinin musulunci mai cike da albarka ga dukkan mahalarta, tare da yin la'akari da matsayin da Allah ya baiwa kowa. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Ya jama'ar musulmi, a wannan dare na ranar Asabar, wanda ya kama ranar 12 ga watan shida, shida wato wata na Jumada al'akhir, bana hijiran manzan Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 43, yinin da ya daidai da ranar 15 ga watan Januwari, shine watan ɗaya, lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Bana sashin Kiristoci suna cewa shekara ce ta 2000 da shekaru 22. To gaskiya wannan rana ce ta farin ciki, saboda burin da muka yi Allah ya ba mu ikon haɗuwa domin yin wa'azin musulunci tsantsa akan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa Shekaru 44 da suka gabata aka kaddamar da ita, aka gabatar da ita a babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi.
Amin.
Allah ya yi jin kai da kyakkyawar sakayya ga manyan malamanmu na tajadidin musulunci, a Sheikh Usman bin Fodi da Sheikh Abdullahi Gwandu da Sarkin Musulmi Sheikh Muhammadu Bello, da suka yi mana tarbiya ta imani ta musulunci lokacin da Allah ya ba su iko suka jaddada addinin musulunci a wannan nahiya. Ta gama da humullahu bi rahmatihi.
Amin.
Allah ya lulluɓe su gaba ɗaya da rahamarsa.
Amin.
Zan sake komawa farar safiyar musulunci, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Allah ka haɗa mu a gidan rahama, mu yi wa junanmu barka barka. To jama'a, komai kuka gani yana da sanadi. Mutane sun yi gogoriyo lokacin da muka yi musabaka ta gasa Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid, a jihar Jigawa ta Najeriya. Kowane shugaban malamai yana ce a taimaka a kai wa'azin ƙasa jihata.
Allahu akbar.
Ga mu gasu sun san an yi haka. To amma ni sai na zaɓi jihar Bauchi.
Allahu akbar.
Bauchin Yakubu, mahaifar a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, babban malaminmu, namiji a tsaye aka sanka, bakin rai bakin fama. Allah ya saka wa malam da alheri. Malamin Allah wanda ya tinkari duniya ya yi wa'azi da Alƙur'ani da sunnar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi ya bar mana kyakkyawan gado. Malamai masu wa'azi, ina roƙa mana Allah gaba ɗaya ya taimake mu ranar tashi alƙiyama mu fito cikin tutar ulama'ul amiluna, malamai masu aiki da abin da Allah ya ba su saninsa cikin wannan littafi na Alƙur'ani mai girma, Alƙur'anul Karim.
Amin.
Wannan jiha ta Bauchi, jihar malam, da na zaɓi mu zo wannan wa'azi, na yi daidai ko da mai ja?
Ya yi daidai.
To sannan Allah maɗaukakin sarki kuma a cikin Alƙur'ani, bari ma ya kawo mana ayoyi biyu. Inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah maɗaukakin sarki wanda baya faɗa ta tashi, don komai Allah ya faɗa haka yake. Ya ce inna hadhal qur'ana, lalle wannan Alƙur'ani mai girma da Allah ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya hadi, yana shiryar da talikai ne, lillati hiya aqwam, Ga hanyar nan da yake ita ce mafi miƙewa, ba gargada, ba bauɗiya, babu wata damuwa tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta Firdaus da rahamarka. Wa yubashshirul mu'minin, Alqur'ani yana faranta wa masu imani rai, yana musu albishir.
الذين يعملون الصالحات.
Masu imanin nan a Islam ba a damu da cika bakin da mutum zai yi ba. In mutum ya ce sai ni musulmi, to a ga aikin musulunci. In mutum ya ce sai ni mai imani, to a ga aikin imani. In mutum ya ce sai ni sarki, a ga aikin sarkin. In mutum ya ce sai ni shugaban ƙasa, a ga aikin shugaban ƙasa. In mutum ya ce sai ni gwamna, a ga aikin gwamna ɗin. Allazina ya amaluna salihati, masu imani na gaskiya su ne wanda suke aiki nagari. To sai Alƙur'ani yana albishir anna lahum ajran kabira, lallai suna da wani irin lada babba, in ji Allah. Allah ka ba mu da rahamarka. Tunda na ɗauko a Sheikh Ismaila Idris, malaminmu da ya aikin Allah, Allah ɗin ya nuna. Jama'an, malami ya ce sai ni mai karantarwa. A ina za mu gane karantarwarsa ta yi kyau? Mu duba almajiransa. Yau malam yana nan a filin nan?
Ya koma ga Allah.
Yana gida ne?
Ya koma ga Allah.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Jama'a, faɗar Allah ya gaya wa duk rayayye. Jama'a, wa ya halitta kowa? Wa ya halitta komai? Allah. Allah ne. Ya ce wanda ya mana fasara Alƙur'anin da hadisan nasa, mu ji makamar addinin Musulunci na bayani daki-daki a littattafan fiƙihu na furu'a na addinin Musulunci. Mai ta tafiya ala siratin lahil mustaqim har zuwa gidan aljanna. Allah ka nufa.
Amin.
To jama'a, a wannan gurin fa mai girma gwamnan Bauchi yana nan.
Allahu akbar.
Majalisarsa tana nan.
Allahu akbar.
Kana iya cewa za mu biya shi kuɗi ne ya zo? Muna da ma'aikatar tsaro da za mu ce ku kamo shi da ƙarfi ya zo? Don me ya zo? To innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kawai suke ‘yan uwan juna na haƙiƙa su ne masu imani. Allah ka sa da mu a cikinsu. Wallahi, dalili na biyu, darajar da Allah ya baiwa gwamnan jihar Bauchi, ya ba shi iko ya nuna aikinsa na musulunci da mulkin da Allah ya ba shi. In ka ce kamar me? Kamar masallacin da ya gina na gayyato ku muka zo muka buɗe. An yi hakan ko ba yi ba? Wanda ya ƙwallafa rai da san masallaci da gina shi da zuwa ya yi sallah da neman ilimi da farin ciki da gyaran masallaci, manzana sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu shaidar yana da imani. Shi yasa na ce to mu zo gida.
Ɗaya daga cikin gwamnoni nawa ya nawa.
Allahu akbar.
Zan sa wa'azin a jihar da yake mulki, shine gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Sanata Abdulkadir Bala Muhammad Ƙauran Bauchi. Allah ya maka albarka, Allah ya daga darajarka.
Amin.
Allah ya biya bukatun alheri.
Amin.
Na samu manya-manyan bayanai na kirkin da ka mana a harkar wa'azin nan. Ciki ka ce duk irin aikin da ake da shi a wannan filin, to kira na Ubangiji ya zo, ka ba da umarni ka ce a dakatar a yi wa'azi.
Allahu akbar.
Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya biya bukatun alheri.
Amin.
Mun yaba, mun gode. Bayan haka, ya jama'a, kafin mu taso na ce bai girma gwamna, na ce wallahi daga cikin abin da ka mana mai alheri a yau, na ce ba kamar zuwan da kai da kanka da majalisarka.
Gaskiya ne.
Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya yi wa'azi, ya ratsa jini, ya ratsa tsoka. Sheikh Yusuf Samba ya yi wa'azi, ya ratsa jini, ya ratsa tsoka. Dan Allah, ni dai da kaina wa'azin Sheikh Yusuf Samba da na Masa Ido sun shafe ni.
Allahu akbar.
To kufa?
Ya shafe.
To gwamna ya ce shi ma ya shafe shi.
Allahu akbar.
To da bai zo ba, ya zai iya ji?
Babu.
To da kai da majalisar ku, Allah ya muku gata.
Amin.
Allah ya maimaita.
Amin.
Bayan wannan, jama'a, duniya tana cikin wani irin yanayi, amma da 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 yanzu da nan gaba, wane ne mai cikakken ikon juya duniya? Allah, Allah ne. To ya jama'ar musulmi, kada farfaganda Turawa da Yahudawa da 'yan kwaɗayi ta rikita wa mutane hankali, a ce ƙasa ba lafiya, ya za a yi ai wa'azi? Jama'a, taron nan namu ya nuna lafiya da zaman lafiyar Najeriya, ko ya nuna ba inda za mu iya tashi daga nan mu je can?
Akwai damar haka.
Wallahi da za a bi ta 'yan farfaganda, daga ɗakin kama sai ka kasa fita waje. Ƙarya safa daban, ta rana daban, ta dare daban. To mai girma gwamna, bari shiga in ɗan taɓa wani abu a cikin harkar ku. Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, almajirin Ashek Ismaila Idris bin Zakariya, tun muna da jajayen sau muke karantarwa. Ni na iya baki, na karanta wasiƙa da ajami tun ina yaro ƙanƙani. Ban san yadda aka yi ba, sai na tashi na ga na iya karanta wasiƙar ajami.
Allahu akbar.
Da mahaifina mai karantar da Alƙur'ani ne, mai karantar da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, mai karantar da fiƙihun musulunci ne, ko ma'aikacin hukuma ne.
Gafarta masa.
To kaga ni a duniya kaf, wallahi ba abin da nake so irin karantarwa.
Allahu akbar.
Ba abin da nake so ya ci gaba irin wa'azi. Kuma ba abin da yake gyara mutane kamar wa'azi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'a, barka barka. Lambar mu ta masu wa'azi da sauraron wa'azi ta fito a zancen Ubangijinmu a littafin Allah, Alƙur'anul Karim.
Allah Maɗaukaki ya nuno al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntum khaira ummatin, ma'ana ya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kun kasance ku ne fiyayyar al'umma, ukhrijan linnasi, wanda an fitar da wannan al'umma mai kyau don amfanin mutane duka. Wannan irin albarka wanda al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu amfanar da mutane duka, tunda Allah ya amfanar da mu da Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da masaniyar addinin musulunci a littattafan fiqihu. Menene aikin? Sai Allah ya ce mutanen da kuke amfana, an fitar da ku ukhrijan lin-nasi, don amfanin mutane duka, ga aikinku: ta'muruna bil ma'rufi, kuna wa'azi, kuna umartar mutane da abin da aka sani a shari'ar Allah, cewa ya jama'a, mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, abin bautawa guda ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, wanda da abin da muka samu da wanda ya same mu, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Mun shaida shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, kuma ba a bauta Allah da gargajiya, ba a bauta Allah da ra'ayi, sai da abin da Allah ya shar'anta. Allah baya da magana da mutane gama gari sai da manzanninsa. Ya zaɓi annabawa manzanni, ya ba su gaskiya, ya ba su riƙon amana, ya ba su cika alkawari, ya ba su isar da saƙo ba ragi ba daɗi, ya ba su kaifin basira. Abin da yake nufi in ya gaya musu suna gane shi tas, ba sa kuskuren fahimta. To sai ya zamanto akwai annabawa manzanni, akwai ulul azmi minar rusul, kuma shugaban su gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi, a cikin talikai ba mai darajar manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Ga malama, ga sarakuna, ga mai girma gwamna, ga manyan 'yan siyasa. Jama'a, akwai wani abun bautawa in ba Allah ba? Babu. A cikin talikai akwai wani da ya kama da Allah? Babu. A cikin talikai akwai mai suna irin na Allah? Babu. Akwai cikin talikai akwai wanda dama yana nan ko daga baya Allah ya yi shi? A talikai kowa farare ne. Dukanmu tun daga annaba manzanni an taɓa lokacin da ba ko ɗaya, amma Allah dama yana nan. Kowa zai ƙare, amma Allah baya ƙarewa. To saboda haka Islam kenan. To idan wani ya zo ce shi ma sunansa Allah, to kafiri ne. Yanzu in wani ya zo ce sun taru suna wazi, sun yi zagi, aka ce me zagin da suka yi? Ya ce sun ce ba mai sunan Allah. To yanzu da na ce ba mai sunan Allah, wa na zaga? Billahi lazi ba mai darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi Annabi kafiri ne. To wa na zaga? Sai wanda ya yi. Ko ba haka ba? Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓu ne ko ba su da daraja?
Suna da daraja.
Ni na ƙaga musu darajar ko Allah ne ya faɗa? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك هو الفوز العظيم.
Jama'a, komai gidadancin mutum ai ya san wannan ayar Alkur'ani ce.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan ayar a wane littafi take?
القرآن.
Littafin wa?
الله.
Alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Allah ya yaba wa sahabban Annabi, gangariya ne su, sun samu shaida daga Allah. Ya ce wasabiqunal awwalun, marigaya na farko, minal muhajirina, na daga sahabbai da suka yi hijira daga Maka zuwa Madina, sun riƙa addini da kyau. Mushrikai ba sa so, kafirai ba sa so, na Yahudawa, kafiran Nasarawa ba sa so, su riƙa addini da kyau. Kuma Allah ya yabi sahabbai. Wal ansar, da sahabbai Ansarawa mutanen Madina da suka karɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka mar masauki, ga lambar yabansu daga Ubangijin talikai Allah: wallazina taba'uhum bi ihsanin. Allah ya yaba wa wayanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Saboda haka ya yaba wa tabi'ai, almajiran sahabbai, ya yaba wa tabi'ut tabi'ina, almajiran tabi'ai, bi da bi, bi da bi har ranar tashi alƙiyama, wanda duk aka tambaye shi ya ce ni sunnar Annabi zan bi yadda sahabbai suka yi, ina musu addu'a alheri, yadda tabi'ai suka bi, malami ya wuce, wannan ya wuce akan hanya Allah. To jama'a, wanda ya nuno sahabbai ya zage su, ya yi tafiya tare da darasin musulunci ko ya falle?
Ya falle.
To da ya falle ina ya yi?
Wuta.
Ya yi wuta. Allah ka mana tsari.
Amin.
Ku yi hankali da Shi'a. Zagin sahabin Annabi halaka ce. Kar ku zagi malamanku na sunna. Da almajirin da yake yana zagin malamansa, ya ce shi ya yi tawaye, to ya ɓata. Ba sai ya ga dama ba, ba sai wani ya ga dama ba. Gaskiya an santa, ƙarya ma an santa. To Allah ka ɗora mu akan gaskiya, Allah ka raba mu da ƙarya. Ina kira ga 'yan siyasa, ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, dawa da ke birni, mutum ɗaya ne ko biyu ko uku ko 10?
Sai Allah.
Malamanmu sun karantar da mu mahimmancin siyasa, haka ne ko ba haka ba? Wasu ma sun zagi malaman namu a lokacin da ake karantar da mahimmancin siyasa. Kabar kula mai yin gaddama, rashin gani nasa sai rai ya gaza. Sai gashi muna ganin su zai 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 suna bin gwamnonin. Wane gwamna ne ya zama gwamna ba siyasa? Wanda suka zagi malamanmu akan sun ce siyasa dole ce, ai sun yi abun kunya. Kun zagi wanda ya gaya muku gaskiya, yanzu kuma kuna bin gwamnoni zai zai, kun gallabe su da kwaɗayi.
Allahu akbar.
Jama'a, mu riƙe ƙuri'a da kyau, mu yi ƙuri'a ba don mu karɓi kuɗin wani ba, ba don kabilanci ba, ba don cika baki ba. Mu yi don rayar da ƙasarmu da imani, mu yi don rayar da ƙasarmu da lafiya da zaman lafiya, mu yi don rayar da 'ya'yanmu da kyakkyawar tarbiyya.
Dukanmu nan, ina ɗan giya? Wa aka kama aka ɗaure ya bugu da ƙwaya? Wannan tacacciyar al'umma mai ƙuri'a a hannu, Allah ya ba mu ɗa'a da ikon Allah. Zaɓe mai zuwa, Allah ka ba mu masu kyau wanda suka damu da addini. Yanzu ni ina ruwana da wanda yake gwamna baya son masallaci, baya son gina masallaci? Ni ma ba na son sa. Jama'a, idan mutum ya riƙe masallaci, ya riƙe makarantu, yana ganin daraja alarammomi, yana kyautata wa maluma, ya tsargi Boko Haram. Wallahi na taɓa jin labari, ina jin Malam Salihu Suleiman Ningi ko Dr. Hassan Abubakar Dikko suka ba da labari, mai girma gwamnan Bauchi sai ji wa'yansu sun fito suna zagin fiƙihu, suna zagin sahabbai. Sai ya ce da securitinsa da kuma, ku je ku ce in za su yi haukansu ba a Bauchi ba.
Allahu akbar.
To wannan mutum mu a gunmu mai kyau ne ko da mai ja?
Mai kyau.
To Allah yawaita mana irin wa'annan.
Amin.
Boko Haram, ba rashin zuciyar da ta kai Boko Haram, kuma Turawa ne suke ba su kuɗi, ko na Ingila ko na Faransa. Faransa kanwa uwar gami, ta ƙi jinin Najeriya. Sanda aka yi yaƙin basasa ba sa san mu. Haka ne ko ba haka ba? Daidai ne ku samari a ba ku kuɗi ku ɗau makami ku rushe makarantun ƙasarku, ku bar ta Turawa. Su nasu 'ya'yan ba su rusa nasu ba, ko ku rushe na ƙasarku. In kun rushe na ƙasarku, za ku koma London su yadda da ku? Yanzu Najeriya ta tashi ta koma London, a tashi a koma Faransa, a koma Amurka, su ma ya suka kare da kansu? Sun zo suna wa duniya ƙarya. Najeriya in ma demokaradiyya ce, Najeriya ta fi Amurka iya demokaradiyya, domin mun ga yadda Turawa suka kama bakin mutum suka karya masa wuya, wai don shi baki ne. Ana haka a Najeriya? To ina Human Rights Watch? Ina lura da haƙƙin ɗan adam? Irin abin da aka yi a Amerika ya dace? Da a Najeriya aka yi, in suka rufe ganga suka dinga ihu a duniya wai ana karya haƙƙin ɗan adam, tunda mu ba mu da baki, 'yan jaridunmu ba su gane mahimmancin ƙasarsu ba waɗansu, sai ka ɗauki makami ka rushe ƙasarka. Ya ku matasa, kar ku shiga Shi'a, kar ku riƙa zanga-zanga, kar mu rushe ƙasarmu da kanmu. Na kira mutanen Sudan kar su yadda su bi zigar da Turawa suka musu. Na kusa shekara 10 ina wa'azi, ku shaida ne. Na yi ko ban yi ba? To da ba su ji ba fa.
Gashi nan suna gani.
Yanzu za a yi taro kamar wannan a Sudan, ana wa'azi a nitse kamar namu? Za a iya yin haka a Iraki? Za a iya yin haka a Siriya? Makarantar da ta shekara 1000 a Siriya, 'yan Siriyan sun saurari Turawa, sun sa kaya irin na Larabawa, sun yi musu bazata, sun sa sun ƙona ƙasarsu da kansu. Yanzu idan ɗan Siriya ya ƙona Siriya, ya ƙona London kenan, ya ƙona Amerika kenan. Ina kira mai girma gwamna, kai kake shiga babban taro, ku kuke zama da shugaban ƙasa, amma ni ma ina zama da shi. To kai mai iko ne, ku ba da shawara mu daina ɗaukan kunnenmu muna miƙa wa Turawa Ba sa son mu. Walan tarda ankal yahudu wala nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allahu akbar. Shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abun koyinmu wanda Allah ne ya wajabta mana mu yi imani da Allah da manzan Allah, mai koyi da manzan Allah wajen dukkan ibadarmu. Sai Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada ya Rasulullah, da yahudu da nasara ba za su yarda da kai ba, suna da muguwar manufa, sai ka bi aƙidar su. Annabi masumi ne, ba zai bi su ba, kuma bai bi su ba.
إن هدى الله هو الهدى.
Ƙul, Allah ce ka annabi Muhammad, ka gaya wa yahudu, ka gaya wa nasara da sauran kafirai, inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya.
اتبعت أهواءهم.
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ya sa annabi ba zai ba, sai ce ko annabi ne ya ce wallahi inda zaka bi abinda yahudu da nasara suke so, malaka minallahi ba da allazi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na alqur'ani na ilimi, malaka minallahi min waliyyin wala nasir.
بعد الذي جاء
To ba za ka sami wani daga Allah a ce ka samu wani waliyin da zai ƙwace ka ko wani mai taimakon da zai ƙwace ka daga Allah in ka bar alkur'ani, ka bar sunna, ka kama abin da yahudu da nasara ya ce. Allah ya ce ba za ka iya samu ba, kuma Allah ya san shi ba zai yi ba. To saboda haka jama'a, na tsawaita, amma kafin in tsaya, kar ku manta na fara baiwa mai girma gwamnan jihar Bauchi shawara. Na yi ɗaya ko? To ga ta biyu. Mai girma gwamna, a constitution ɗin Najeriya, a dokokin zaɓen Najeriya, ƙuri'ar ɗan arewa ɗaya ƙuri'a nawa ce? Ta ɗan Lagos ɗaya fa? Ta ɗan Anambra ɗaya fa? To yanzu yawan nan namu, in dai demokaradiyyar za a yi, jihar da bata kai duk gaba ɗayansu ba su kai miliyan da rabi ba, ya za ta yi da mu wajen ƙuri'a?
Sai kallo.
Mai girma gwamna, ku tsaya tsayuwar mai daka, ku tabbatar ƙuri'a duk ɗan Najeriya tana daidai da kowane ɗan Najeriya. A zo da mu da su a jefa ƙuri'a, a ga ikon Allah. Ko daidai ne a ce ƙuri'ar mu sai a tara ta mutum 100 sannan ta zama daidai da ta inyamuri ɗaya? Daidai ne? To muna da kai irin su gwamna da 'yan uwanka masu gaskiya, ku tsaya ku ciro mana kitse a wuta. Ba za mu yarda ba har abada a ɗau wani munafiki ko wani kafiri a tara ƙuri'ar mu ba mu zaɓe shi ba. Ba za mu yarda ba. Jama'a, ko za ku yarda? Ku fito fili, ku rubuta, ku sanar da 'yan siyasa, amma fa ku riƙe ƙuri'a da kyau, don mu ba 'yan Boko Haram ba ne, mu muna zaɓe. Mu ba Shi'a ba ne, mu muna zaɓe. Kwanakin baya an yi zaɓe a jihar Filato na ƙananan hukumomi, sai wayansu suna ce su 'yan siyasa garinsu na da rowa, ba za su yi zaɓe ba. Sai na zo masallaci na wa'azi, na ce to duk ɗan ahalin sunna ku fito gobe mu yi zaɓe, ba ruwanku da kuɗinsu, sai an ga ƙuri'ar mu.
Da muka zo muka zaɓi ɗan uwanmu, sai muka ci da ƙuri'a 162,000. Jos ta Arewa mun fi jihar Inyamurai da gwamna ya ci da 105,000. Da mu da suwa ya fi yawa? To ku tara ƙuri'arku, banda zanga-zanga. Mu yi noma. Gwamna, ku ɗaure mana gindi mu yi noma. Ba za mu dame ku da lashe-lashe ba. Mu kayi mana, tun da kai masallaci, mu namu ne kai. Tun da kake gyara hanya, ni ka burge ni. Tun da ka gina sansanin alhazai, ni ka burge ni. Kuma wallahi in ka ganna a gidansa, ban zo roƙon kwabansa ba. Amma shi mai alheri ne gare ni da mutane na gwargwadon ikonsa.
Allah saka mata alheri.
Allah ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka taimake mu, Najeriya ta ciri tutar lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Jama'a matasa Najeriya, Kamaru da Nijar da Ghana da Chadi, ƙasashen Afirka, Najeriya uwa ce. Don girman Allah, mu nuna wa Allah mun gode. Kar mu goyi bayan Turawa sun ce a kashe mu, kisan Allah ya mai da shi kansu. Allah ka rushe corona. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka taimaki Najeriya, tattalin arzikinmu a yadda a karantar da mu. Matasa, za ku yi karatu ko za ku yi mana burga da certificate? Gana ce kai ne dokta, baka da gona. Gana ce kai ne dokta, baka da sana'a. Najeriya yanzu certificate take nema ko ilimi mai aiki? Kun taba gani na a gona? Wallahi bara na ƙara gonaki, kuma ba a bi na bashin kuɗin ɗan ƙodago. Dukanku wa na taɓa kira ya zo ya mun noma a gona ta kyauta? To ina son ku yi noma, ku yi kiwo, mu yi gaskiya. Duk wanda muka haɗa kai da shi za a yi kasuwanci. Don Allah kar ku cuci kowa. Allah ka kare mu kar wani ya cuce mu. Ubangiji ka ƙara wa jihar Bauchi albarka. Allah ka ƙara wa Najeriya albarka. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari. Allah ka ba da amanar mu a hannun mutanen kirki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mishi baya shine shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira takwaransa Alhafiz Nasir Yahuza Muhammad Bauchi domin ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari jawabai da wa'azozi masu ƙarfi da jan hankali daga shugabanmu Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu kai tsaye na ƙwace aikin Hafiz, na shiga gonar shi. Yanzu zan kira mai girma gwamna kai tsaye ya zo ya gaisa da bakin shi Kuma ya yi wasu jawabai a matsayin shi na uba shugaba. Tun da muka shigo garin nan, malam yake ma gwamna addu'o'i akan ayyukan alkhairinsa. Mai girma gwamna, ka zo ka gaisa da bakinka. Muna maka addu'a, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban malamai na Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna,
Amin.
ƙungiyar Jos, ubana kuma shugaba, abin alfahari a gare mu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mai girma mataimakin malamai na ɗaya kuma amini na, ɗan uwana, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun.
Allah shi taimaki mai girma gwamna.
Mai girma mataimaki na biyu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mai girma shugaban mulki na wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Nasir Abdul Muhi, National Director Alhaji Isa Waziri Muhammad Gambo Gombe, shugaban malamai na Bauchi, ɗan uwana kuma amini na, Sheikh Salisu Suleiman Ningi, mai gidana kuma mataimakin kakakin majalisar jihar Bauchi, Honorable Ɗanlami Kawule, da ɗaya kuma mai gidana shugaban jam'iyya, Malam Bala Hadis, kwamishinoni, sauran manya-manyan malamanmu, hafizanmu da sauran al'ummarmu, musamman ma masu agaji da na gansu a zaune nan, da sauran 'ya'yana da baƙinmu da suka zo daga ko'ina a Najeriya, ina muku gaisuwa na addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafin in fara, ni ba alshek ba ne, amma zan buƙaci ɗana kuma wanda na yake kaman yi na haife shi ya zo ya mana karatu don ya sa abin da zan faɗa ya yi albarka, wato Nasiru, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
To, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu nan cikin mutanen kirki kuma shugabanni na gaskiya na shirya. Abin da ya sa na ce Malam Nasiru Yahuza ya fara budewa da karatun Alkur'ani mai girma, Soyayyen da yake tsakanina da shi, wato soyayyen tsohon shi ne, wato Malam Yahuza Bauchi, wanda tun muna yara ya zama abin alfahari a gare mu. Muna godiya wa Allah da ya sa shi shugaban malamai na ƙasa daga ya cancanta ya kawo wannan wa'azi na ƙasa garin Bauchi. A gaskiya wannan ba ƙaramin rahama ba ne a gare mu mutanen Bauchi. Kuma da na zo nan na ji daɗi ƙwarai irin abin da na ji na istihadi na wa'azi, musamman ma daga wajen amini na Malam Sambo Rigacikun. Kuma irin yadda na ga aka zauna, irin shirin ma daban ne, irin tarbiyyar ma daban ne da namun 'yan siyasa. A gaskiya na ji daɗin shigowa nan, har ina gaya wa shugaban majalisa na ce, to kaga shirya kenan ƙarara. Allah ya saka muku da alheri. Yadda kuka zauna haka ya bani sha'awa, ya nuna akwai tarbiyya mai kyau, ya nuna cewa wa'azin da wayannan malamai suke yi yana shiga zukatanmu. Kuma ƙarya ne a ce 'ya'yanmu, yaranmu ko al'ummanmu ba mu da shirya, ba mu da tarbiyya. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana ni'ima da wannan ƙungiya wanda take faɗi da tashi daga cewa mutane sun tsira. Idan mutum ya natsu ya ji wa'azin shugaban malamai, ya san har yanzu Najeriya tana da baya, Najeriya tana da bayin Allah wanda ba su tsoron kowa sai Allah. Allah ya ɗora min soyayyansa tun ba mu sadu da shi ba, saboda na san tarbiyya irin nasa, shi ba mai kwaɗayi ba ne, shi ba mai maula ba ne, kuma baya tsoron kowa. Ga kuma yana da ilimi wanda yake taimakawa wa bayin Allah irin ku iri na mu samu shirya mai kyau. Allah ya saka maka da alheri, malam. Mu a Bauchi, muna yin siyasa, amma mun san siyasa ba yaudara ba ne kamar yadda aka ɗauka. Muna ƙoƙari a matsayinmu wanda kuka zaɓe mu, kuma muka yi alƙawarori, kuma a matsayinmu na musulmai, kar mu zama muku abin gori, kar mu zama muku abin da za a dinga nuna ku ana muku cune cewa ga sunan 'yan siyasa sun zo sun yi sama da faɗi da dukiyar al'umma. Shi yasa da muka zo abubuwa sun taɓarɓare, sai muka natsu muka duba. Yahudawa sun kawo abin nan da ake ce corona, ba mu rufe ba, mun ce ba za mu yi kuma ba saboda corona. Muka yi aiki tukuru. Kun ga makarantunmu da muka gyara, kun ga asibitocinmu da muka gyara, kun ga hanyoyi da muke yi, kun ga masallatai da muke yi, har majami'ai ma muna taimakonsu saboda suna da haƙƙi a dukiyar da yake zuwa wurinmu. Muna jin daɗi yadda kuke ba mu goyon baya, musamman ma shi shugaban wannan ƙungiya na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ba za mu yi girman kai ba, ba za mu yi tinƙaho ba. Malam Sheikh Sambo Rigacikun ya gaya mana, ya mana wa'azi akan Suratul Luqman. Kullum yana shiga zuciyarmu. Mutum ba kowa ba ne. Yanda kuka ga na zama gwamna, ba wanda ya tsammani zan zama gwamna. Kowanne a cikinku yana iya zama gwamna da izinin Allah, saboda Allah ne mai ba da mulki. Kamar yadda Sheikh Itas ya fara budewa da karatun Qulillahumma malikul mulk. Mun san wannan abu mai gushewa ne, amma za mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka, mun kawo tsaro, mun kawo kayan more rayuwa, mun kawo ma'adanai na tarbiyya na masallatai da makarantu. Ina godiya wa shugaban malamai da majalisarsa da suka zo gidana ba saboda kansu ba, sai dai don suna so su kafa cibiyan jami'an musulunci a jihar Bauchi. To mun ba da fili, Insha Allah za mu kuma ba da taimako mai tsoka ma wannan jami'a, wanda mun tabbatar zai zama abin alfahari a gare mu, musamman ma wajen gyara tarbiyyar yayanmu. Duk abin da muke yi muna yi wa kanmu ne, kuma siyasa da bazanku muke rawa. Kullum za mu ji tsoron Allah. Yanda muka fito, gashi ga ragaman mulki, ga fulafulan mulki, kuka yi sama da ƙasa kuka zaɓe mu. Ba za mu yi arzutar da kowa ba, amma za mu kawo ƙudurori wanda talaka da 'yan uwanmu za su mora. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka wa malam. Shawarwari da ya bani, insha Allah zan kai su sama. Siyasa kuma ba za mu yadda a cuce mu ba a matsayinmu na al'umman arewa da al'umman musulmai. Mu ma 'yan siyasa ne, za mu sa ƙafa, za mu sa hannu, za mu sa ido, kuma za mu yi amfani da hankalinmu wanda muka koya daga wajen malamai irin su malam, muga cewa mun cire muku kitse a wuta, kuma mun ba da wani ƙuduri wanda zai zama Najeriya ta zama abin alfahari. Abin da ya taɓarɓare ya dawo. Malamai su yi mutunci, talakawa su yi mutunci, sarakuna su yi mutunci, in Allah yarda. Mun gode, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa ƙudurorin da su malam suka sa mu akan tarbiyya ya zamanto muna yi, musamman ma sana'a, noma da kiwo da gudun zuciya, da kuma kasancewa mun kare muhallanmu, musamman ma mutuncin matanmu, kuma mu yarfar da wayansu tarbiyoyi wanda muka koya wajen buki-buki da sauransu, inda zai kasance mun dawo da sunna bi izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Allah ya saka muku da alheri. Allah mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.